بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan yabo da jinjina ga Allah mahalicin kowa da komai, da yin salati zuwa ga hiyayyen halittu gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa, uwayenmu, yannanmu, sa'o'inmu, ƙannanmu, 'ya'yanmu, mu ne muku gaisuwa ta musulunci. Muna addu'a amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. A kamin fara karatu, don Allah muna ba da haƙuri, a yi haƙuri. Mun share awa ɗaya kuna jira, don Allah a yahe muna. Mun haɗu da uzuri ne wanda la haula lana wala quwwata illa billah. Akwai aikin da aka samu ko aka tura mu, kuma ba mu samu labarin ba sai karhe, sai da daddare. Bayan babu yadda za mu yi mu ce a ɗage karatun. Mun riga an ce ku taho, kuma rana ɗaya ce ku taho a ce ku wuce. To muka ga akwai nauyi ƙwarai, kuma tun ƙarfe 8 ni dai na hita wurin wannan aikin da aka tura ni. Yanzu daga can ni yonan, kuma ba a gama ba. Ni sulale ni 'yan dubaru, saboda an bar ku bayan Allah masu albarka, bai kamata a ƙyale ku haka ba. Don Allah ai mana uzuri, wannan shi yasa an yahe muna. Don Allah duk wadda ta ji wani abu a ranta, don Allah ta yahe muna. Allah ya muku albarka, Allah ka yahe muna gaba ɗaya. Yan uwa, Allah ka samu aljanna baki ɗaya. A insha Allah lokacin da ya rage za mu yi abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aikatarwa. Alaramma, ban san ko kana iya tuna inda muka kwana ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Na'am.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Ta wannan ayoyin guda biyu da alaran mai ja mun fara bayani kansu.
Ko kuma a gare su muka kwana. A wannan sura ta Ali Imran, ta Suratul Nur, sura ce da take ɗauke da hukunce-hukuncen da da mu da ku ya kamata mu san su, kuma insha Allah a hankali za mu san su. Ta fara muna bayani kan wata matsala mai muni, ita ce matsalar zina. Illolin zina su ɗaya in za a yi darasin su sai a ƙare lokacin ba a ƙare ba, amma dai mun shaji wurare daban-daban, kowa ya san zina akwai illa tattare da ita. Allah ka tsare mana 'ya'yanmu, ka tsare mana yannanmu, ka tsare mana matanmu da matasanmu gaba ɗaya. 'Yan uwa, idan ki ɗauki zina ita ce hanya ta holewa, ta biyan bukatunki, to ki ɗauki cewa ke hau hanya mai ƙaya, ke hau hanya mai ƙaya duniyarki da lahirarki, kuma ke zubar da mutuncinki, ke zubar da ƙimarki, ke zubar da ƙimar gidanku, ke zubar da ƙimar mijinki in ke samu gaba, ke zubar da ƙimar 'ya'yanki in ke samu gaba. In ma zinar ba ta yi miki illa ba, auren ya gagaru. To mazinaci, hakikanin mazinacin ƙwarai ba zai auri mace ba in ba mazinaciya ba. Kuma malamai sun ta cewa hakikanin magana ana magana duk wanda an mazinacin ƙwarai, duk wanda zai aura mazinaciya ce. In ko ba mazinaciya ba ce, mushrika ce, kahira ce, yan bori ce, mai zuwa wurin yan cibbo, mai zuwa wurin yan duba, to mun raba tashe da bara. In ba ta zina wagga a ba ta kuɗi, in ta wurin boka suna zinace zinace da ita. Kaga duka mugun abu dai ne tattare da kai, kai mazinaci. Ko da kana ganin a siffa mai kamun kai ce, to ba mai kamun kai ba ce. Ke ma idan kina zina, zina ce aikinki, to ki bar wahal da kanki daga hannu kina cewa Allah miji na gari ko? To ki gyara. Ke ta garin ce? Ta garin ce ke? Mazinaciya ta gari ce? Mazinaci na gari ne? Yanzu mai son miji na gari tana daga hannu ta ce ya Allah miji na gari. To miji na gari, ke kuma a tambaye ki, ke ta garin ce? Ke ya wace gari ko ina an san ki, kuma yanzu son kika ki samu wani bawan Allah mai imani ilan alaramma ya saye ki daki ya aure. Da Allah baki zalunte ba, baki ci amana te ba. Shi Allah yana zalunci? Allah bai zalunci. Dan haka na ƙwarai na samun mace ƙwarai ne, muguwa tana samun mugu, mugu yana samun muguwa. Dan haka in kina son ki samu miji na ƙwarai, ki zanta ƙwarai, kame kanki, sai Allah ya kawo miki kamamme. In kana son mata ta ƙwarai, kame kanka, Allah sai kawo maka mata ta ƙwarai. Azzani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci ba zai auri mace ba sai mazinaciya, aw mushrikatan, ko yar bori, mai zuwa wurin yan duba, mai zuwa wurin yan cibbo, wadda bata yadda da Allah ba, wadda ta yadda da dan tsatsimbe, ta yadda da hajji ruwa, ta yadda da doguwa, ta yadda da yankan bakaken kaji, yankan bakaken bunsurai dan bukatun ta su biya, bata bar ma Allah ba, bata dogara ga Allah ba. Irin wadda za ta dinga sa maka jinin haila a soɓo ka sha, irin wadda za ta sa ma jinin haila a miya ka sha, irin wadda za ta haɗa ma maniyi da mugun abu a sa ma a cikin kunun aya ka sha ba ka ganewa, to irin ta za ka aura. Aw mushrikata, ko mushrika ita ce wannan. Wa hurrima eh Wazaniyatu, ita ko mazinaciya mace, la yankihuha illa zanin, ba mai aurenta sai mazinaci.
والزانية لا ينكحها.
Kina ganin kamar ke sa'a ke kama, an yi aure an kulla an kai, ashe kayan banza ki ɗauka. Ya bar ki nan ga abinci kam, ga sutura, ga gida lahiyayye, ga katon falo, ga katon TV, ga an haɗa ki da remote, duk abin da kika buƙata, kayan sanya rayuwa, freezer ga ta nan, duk abin da aka buƙata akwai, amma ba ki da miji, ba ki da mi, ba ki da miji. An baki ɗaya falo ki ta kallo da sauransu, ki ciki ƙoshi. Ina miji? Babu. Yana can shi kuma tare da wasu. Yau ya miki ƙarya an tura mu Abuja, ashe yana nan Sokoto, yana nan Giginya Hotel da wata karuwa. Ya yi sati guda ko kwana 3 yana baje koli ne. Kina nan aza ki da an haɗa ki da katon TV.
Babu miji. Wani ma kullum yana tare da yin iskan, ko ya dawo gida kwana kawai zai miki, sai ki na cewa wallahi na gaji, wallahi bacci na kaji. Ya ƙara ƙarfinsa wurin karuwai, yan iska lalatattu. Ke ya baki ga banza, ke cike ƙoshi, ga madara ke sha, ga 'ya'yan itace, ga farfesun kaji, ga na kihi, ga na kai, ga na mi, duk abin da aka buƙata. Kina buƙatar miji tattare da ke, a yi hira, a yi soyayya, a yi ma'amala, a biya miki shawa, amma zama miki katon banza saboda ya ƙara ƙarhi ne a wurin wasu na banza da ruhi. An baki cikin bakin ciki. In ba nan ba ke ma sai ki dinga biɗan yaren gidan, ki dinga biɗan mi yaren gidan don su biya miki bukatocinki. Duk abin da zaki samu a rayuwa ta aure, idan mijinki bai hannunki, ba ki samun biyan bukatu na ma'amala aurenki da kwanciyar hankali da a zauna a yi hira da ke, ba da amfani. Duk abin da zaki samu a gidan aure ba da. Ashe in kina son ki samu kamamme ustazu wanda in ki ga ya ta lalurar gaskiya ta, babu ruwa ne da tsayawa a yi a ado wata a je a yi kaza, ke ɗai ke ɗai ke adda abinki ko ku ɗai adda abinku. Da haka azzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, ko mushriki, shi ma mai zuwa wurin yan bori, mai zuwa wurin yan cibbo, mai zuwa wurin yan duba, wanda bai yarda da Allah ba, bai dogara ga Allah ba, bai yarda Allah na iya yi ba, bai yadda Allah ka bai ba, bai yadda Allah ka hanawa ba, to iri ne zaki aura. Irin wanda in ta kama ko cewa an kai ya kawo ki a yi zina da ke don buƙata ta tabe sai ya kai ki. In har in shedanu aljanu sun ka ce to matan nan ta kawo sai ka bashe ta, ce ba matsala, in dai buƙata za ta biya, sai ki ga dai an mika, babu babu babu, kawai sai ki mutu kawai shikenan a ta yaro. Shi ya san dalili, ya san abin da aka yi. An kai ki an mika, buƙata ta biya, a ja wata su ci daɗi, ke kina can kabari an danne. Saboda mi? Ke ki ja ki zan mazinaciya, Allah ya turo miki mugun mazinaci ko mushrikin da za ku haɗu wanda zai miki wannan hukuma tun nan duniya, kuma in ki tai lahira ki haɗu da bala'i da masiba. Azaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Allah ya ce wa hurrima zalika. Allah ya haramta mutum na ƙwarai wanda ba mazinaci ba ya samu mazinaciya, wanda ba mushriki ba ya auri mace mushrika mazinaciya. A'a. Sannan yau duk duniya babu abin da ya ban takaici da ban haushi a rayuwa ta ɗan adam. Duk abin da kake da shi a rayuwa kana iya ba masoyanka shi, banda mata, banda mi. Duk yadda aka son abokinka, masoyinka. Yanzu kun ga alaran ga mutanen gada nake tare da su, wallahi duk abin da nake da shi wanda nika iya ba su ina iya ba su. Amma da wani zai ce shugaba ya ce wai matan nan ba da ara mai ta kwana biyu, ce a arama ko shin wai ko a tekware a daga nan ko matsala ta shiga. Kuna fahimta? Amma da zai so ya ce kila ya san ina da wani abu, to ya ce wallahi shugaba akwai wata buƙata, ko mala akwai wata buƙata, ce ta mike ta ce kaza na ce a don Allah te ka ɗauka te an wuce wannan wurin. Amma da ya ce a ramin matarka kwana guda, sai in ce an ramma shin zamana da kai kenan ko kuwa alura ga take? To duk duniya ita mace da ka gani ita ce mace, ba ka iya arama kowa ita, kishin ta kakai kai, ba wai a taba a kwanda ita ba yadda ake kwana da ita, ka ga dai wani na magana da ita rayuwar ka ɓaci ta kai, ko dan uwanka ko dan uwanta, wai irin wani toba shi wani abu ka toka iske, sai ka je rayuwarka ta ɓaci. Saboda mace son haka takata takata takata. To amma don Allah ku waɗa min, duk mace da ta auri mazinaci mi daɗin da ta jiya? Duk namiji da ya auri mazinaci mi daɗin da ya jiya? Kina nan ki kira waya ta sai wata katon yabban za ta ɗauka ta ce mi ke ina mai waya, ta ce gashi nan muna tare da shi, sai kuka ta tau ka ci amana ta Allah sai ce to Allah ka kira mun da Allah in baki ya ta heki. Akwai namijin da mata ta kai korafi yana zina shan, ta ce ya ce mata ke na hana ki, ke ma ki take, wallahi abin da ya ce mata kenan, ke ma ki take. Don Allah wannan mai son ki ne, namijin aure ne. Amma saboda da ƙiƙai mahi yawa wasu kuɗi kawai, duniya kawai, shi yasa ya taya kwaso bala'i ya ta zuba miki. Kullun shan maganin sanyi ke ki warkewa. Ya za ki warke? Wallahi ba ki warkewa sai ke mutu, wallahi sai ke mutu. Dan ko ke sha sai ya koma jajibu mugu abu ya koma sami kishi. Kullum cikin matsala. Sai mu ai ta baki magani kika kamar maganin bai aiki.
Azaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa huduma zalika alal mu'minin. Allah ya haramta wannan akan masu imani. Ya Allah, ka ba mu kariya, ka hana mu zinace zinace ya Allah. Allah, ka kare mu na matan mu, ka shirya su ya Allah. Allah rama kace mi?
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
To ya bayan Allah, ku saurara. Allah subhanahu wata'ala yana darajanta ɗan adam ko ya karrama ɗan adam kuma yana tsare mutuncinsa. Dan Allah mu yi koyi da irin yadda Allah yake son mu tsare mutuncinmu, mu zan masu tuwon asiri, mu zan masu tuhin asiri. Kakki zanke in ana lalabin mugun abu ke ka zuwa ki biɗo shi, ko an ɓoye abun ke sai ke kwakwalin mugun abu nan ki tona. Wannan ba kyau, wannan ba kyau. Allah yake cewa wallazina yarmuna almuhsanati, wayanda ke jiwon mata katangaggu, kamammin mata, wayanda ba mazinata ba, ba masaba Allah ba, sai su ce musu mazinata ne. Summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidannu guda huɗu ba. Shaidannu guda nawa? Duk wanda ya ce ya ganki ya ce miki mazinaciya, in bai kawo shaida guda huɗu ba, to ya yi miki kazahi, kuma bulala za a yi masa, bulala 80. Kuma yadda aka kamun nan, sai ka mutum huɗu sun taho sun isko macen nan da namiji turmi taɓarya, turmi taɓarya. Masalan wanga ya taho na farko ya iske shi samanta, ya koma ya kira wani, shi ma ya gansu sama, ya kira wani ya gansu, a kira na huɗu shi ma ya isko su haka. To shi kenan an samu shaida, an samu mi? To yanzu sun samu shaida, sai a je, to wannan zai sa a yi musu hukunci. Amma na ɗaya ya gani, na biyu ya gani, na uku ya gani, na huɗu ko da ya taho namijin ya tahi samanta, amma ga su tsirara, ga su mi, hukunci ya faɗi. Kuma wallahi in sun kace sun kace mazinata na waɗanga, za a yi musu bulala 80 80, saboda shaida bata cika ba. Don Allah na akwai tuhin asiri ko babu tuhin asiri? Allah bai darajanta ɗan adam ba. Sannan waɗanne irin shashashu na za a taho a kira mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, duk ba ku gano ba, kuna nan kuna tambaɗa. Eh, wannan lalaci ne. Ai yanzu ana birkai ta bacewa fa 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 fa, ko babu ne ta dai, kowa ya tashi sa yan riga ta, ko a dai ya taho dai, a to mi babu dai, ko an kai wurin ƙara babu dalili, babu hujjar da zai sa a yi muku haddi, sai dai a ɗan tsawatar da ku, mi kai ki wurin ke sha sha sha. A'a, wallahi wallahi ta ɗaya surutanta dai, alƙali ɗaya musu yan abin da ya ganin na tsoratarwa ya tsoratar, amma batun hukuncin haddi babu. Walam ya atu bi arba'ati shuhada, ba su tura shaidanni guda huɗu ba. Allah ya ce fajliduhum, ku yi musu buloli 80, bulala 80 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada. Allah ya ce daga nan kuma ka a koma karɓar shaida su har abada, saboda sun zami, sun zan makaryata. An gane wannan ko? Sun zan makaryata. Wa ulaika humul, Allah ce kuma wa'yan mutanen sun zan fasikai. Wanda yayi ƙarya ya ce wance mazinaciya ce, ko ya ce wani mazinaci ne, amma babu dalili, babu hujja, babu dalili na mutum huɗu. Kun ga Allah ya musu wani abu, hukunce hukunce guda uku. Na farko dai a yi musu bulala nawa? Bulala nawa? Na biyu, ba a karɓar shaidar su har abada. Na uku, Allah ce fasikai ne. Ashe mu iya bakinmu. Dama Bahaushe ya ce baki mai mi? Mai ɗaura waya, mai ɗaura wuya. Baki ga mutum huɗu ba suna zina da ita, kakki kuskura ki ce mazinaciya ce, kakka kuskura. Kaga mai yan roba roba ya aje ta, ta zo mai gabanta ana tahiya, ana wani lilo, ana wani abun ga, sai ka ce Allah ya shirya. In ka ce mazinaciya ta jiya ta kai ka wurin alkali bulala 80, kaga mai mota ya to ya aje ta, ta hito, ka ce shek ya mazinaciya ba ne ya ci ka, in ta kai ka bulala 80, babu dalili, sai dai ka yi addu'a Allah ya shirya. Allah ya me?
Allah ya shirya. Don haka mu kama bakinmu daga faɗin lafuzza masu muni. In ka ga mutum na abin da ba daidai ba, in mai addu'a. In ba ka da shaida, kakkamare cewa mutum mazinaci na. In babu shaida guda huɗu, to kakka ce mutum mazinaci ne. Amma akwai abu guda biyu: idan ita ta ce makanta mazinaciya ce, ta yi kirari, to wannan shikenan mazinaciya ce. Ko kuma ba ta da aure an ka ganta da ciki, ai ba a shan fiya wuta ciki girma. Ko ana shan fiya wuta a samu ɗa, ana shan fiya wuta a samu ɗiya, ko a samu tawaye. Kun taɓa gano ta sha fiya wuta ne ta samu ɗa ko ta samu ɗiya? Ashe da an ganki da ciki, to it means yana nunin kina da mijin aure. In ko baki da mijin aure, ke yi aron hannu. Allah ka raba mu da irin wannan kaddara. Allah ka kare 'ya'yanmu, ka kare yaranmu, ka kare matasanmu. Allah ya tsare ku, ya kare imani gare ku. Dan haka in an ga wannan ciki kan da ya bayyana, wannan kan sai a ce, "A'a, ke Jummalo, a'a, ina ki samu wanga?" To ranka an samu matsala, dan kowa ya san babu aure. Dan haka zina an kai aka samu wannan. Allah ka kare mu. Fa ulaika ko ulaika, fa ulaika humul fasiqun, wa ulaika humul fasiqun. Allah ce wa'annan su ne fasikai, masu saba ma Allah, masu haɗin abin da bai tabbatu ba. Allah ka tsare mu na mutuncin mu. To yanzu an yanke wannan nan gabat, episode na farko ya ƙare, za mu shiga na biyu, shi ma gajere ne. To na ukun, to shi yana da tsawo, kila sai mai karatu kila na wata 2 ko 3 in Allah ya so. Wanda na biyu yanzu da za mu shiga, shi ma zarge-zarge ne tsakanin miji da mata. Ana nan makasancewa suka yi wai ai da zargi ya shiga tsakanin miji da mata aure ya mutu. To ni ba sai ka samu dalilin gaba. Wai shi kenan yanzu in kai mutum ya zargi mata ta ya ce, "Ke, ni na gane biyan maza kika yi fa," shi kenan aure ya mutu? Haka na aka ce ko aure bai mutu ba. Ko isko ta kai kato ya danne ta saman gadonka a cikin gidanka, shi kenan kana so a duka ka riƙe a duka malali, eh, yana so a bi ta ya riƙe a bi dai. Ai ko ita an ce ta zauna, kila ta zauna ko. Allah ka gafarta muna. To idan bai ɗauke ɗin ya kai ba, an kai tsine nenuwa, ya ce ba Allah a an kai haka, ya ce ta yi ta ka in mai imani ne. Shi imani na sa a haka ko? Eh, kai, Allah ka tsare mu da mugo kaddara. Allah ka zaɓa mana mata na gari, ka raba mu da lalatattun mata. To zargi baya kare aure sai an kai wurin kotu, sai an kai kotu. In an kai kotu, to za mu je yadda abu zai kasance. Alaramma, mai magana take.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Can ba an ambaci hukunci uku ga waɗanda suka yi ƙagen ƙarya, suka yi jifat ƙirƙiren ƙarya na zina ga mata kamami ba? An ce a yi musu bulala 80. Ai an riga an yi, ko ba an yi ba? Ba a karɓar shaidar su a abada, kuma sun zan fasikai. Sai Allah ya sake dawo ya ce illal ladina tabu, sai dai wanda suka tuba. Bayan ka yi kazayin ka ce ƙarya ni kai, ba za a yi ma bulala ba? A sai a yi ma bulala. Illal ladina tabu, sai wanda suka tuba, min ba da zalika, bayan wanga abin da suka yi, wa aslahu, suka gyara. To malamai suka yi magana nan, shin duka waɗanga hukunce hukuncen guda uku Allah ya karɓi tubarsu? To guda ɗaya an riga an ƙare, an yi bulala 80. Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, har abada ba a karɓar shaidar su. To shi ma yanzu da sun ka tuba sun ka gyara, ba za a karɓi shaidar ba? To sai malamai suka ce, wasu suka ce eh, na farko dai ya riga ya yi, kuma na biyun shi ma ba za a karɓa ba. Wa ulaika humul fasiquna, cewa su fasikai ne. To sai wasu suka ce a in sun gyara yanzu sai ta daga fasikai. Dama kalmar fasiki mai saban Allah, yanzu ka bar saban Allah, ka bar kirkiran ƙarya ga mutane na kirki, to yanzu ka gyaru, kalmar fasikanci ta tashi gare ka. Wasu suka ce a'a, da cewa ba a karɓar shaida ka abada, da cewa kuma kai fasiki ne, Idan ka yi tuba, tuba ta kware, to Allah ya ja wannan, tunda ya ce illal ladina tabu. Ita bulala an riga an yi, ina fatan an gane. Illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allah, to Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne ga bayi ne. Duk laihin da muka yi ya bayin Allah, kakki yanke ƙauna, kakki ɗebe tsammani. Duk abin da mutum kai in ya tuba ya gyara, Allah na karɓar tubarsa. Kuma asalin laihin da ka yi, to Allah zai mai sai lada. Allah zai mai sai mi? Zai mai shi lada. Allah ka yaye mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Sai mi an rama.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Allah ce wallazina yarmuna azwajahum, wayanda suke zargin matansu da zina, walam yakul lahum shuhada, kuma ba su da shaida, illa anfusuhum, sai kansu kawai. Bari in tambayi ku, da miji da mata, bari na wara da maza. Yanzu akwai namijin da zai isko wani ƙato saman mata ta a gida nai, ya te ya kiro wasu ya ce su to su gani? Yana yiwa? Ai bai yiwa. Cin mutunci na yawa kai ne, cin mutunci na yawa mi ɗiya nai, kuma cin mutunci na yawa o ƴaƴa ne, don ko ya ƙi ko ya so sai an ce mi uwa ƴaƴa ne tsohon matar shi. Kaga cin mutunci na. Sannan ni ban san mara kishin da zai iya zauna haita ya kiri mutum huɗu su gani ba, sannan a ta yi hukunci. Kai, wallahi wani nan kila sai dai a ɗora rayuwa te in yana da takobi. Eh, a haba, za ka je fal ya sa da kan nan. Allah mallam, in ko na yi shi ƙarfi zan kama shi in kame mazakuta na isa yuka in yanke ta, sai in kai kai na wurin 'yan sanda. Eh, a to gobe ita gidan wani. Akwai wani sahabi ya zo wa da Annabi Muhammad majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Rasulullah, wai yanzu ya kaka gani idan mutum ya isko wani mutum saman matarsa a gidansa? Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, zan sa takobi mai kai in fallaka shi. Sai sauran sahabbai suka yi ca, kai, amma baka da imani, kai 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 kai. Sai Annabi ce, a ta'ajabuna min girati Sa'ad? Wai ku kuna kishi, kuna mamaki akan kishin Sa'ad? Shi wanga Sa'ad da nake muku magana, saboda kishi bai taba auren wadda ta taba aure ta hito ba. Shi duk duniya in dai wani ya taba mace bai aurenta. Kuma in ya saki mace, saboda babban mutum na, saboda kishi ne ba mai aurenta. Dan in ka aure ta ka shiga uku, sai ya halaka ka. Ai, saboda kishi in wani ya sako bai aure, in ya saka ba ka aurawa, sai dai ki zauna haka nan. Sai Annabi ya ce, wai kuna mamaki akan kishin Sa'ad? Sai Annabi ya ce, wallahi na yi Sa'ad kishi, ni ko Allah ya yi ni kishi. To ko ni dai ban iya zuwa in kiro ko alaran mu a kusa, ko shi ban iya zuwa in kiro shi. A sai dai ayi wadda za a yi kam, wallahi sai dai ayi wadda za a yi. To haka ta faru, kun yi wadda aka yi, in ya yi ƙarinka ya kuce ya tahi, a ita tana nan za ta dunkule ta kama kuka, ko ba haka za a yi ba? To in ka ɗauke ɗin ka kai kotu, to shi na za a yi mana magana. Yanzu ko in kana son a bikka ka zan diyus allazi yaqirru su ala ahlihi, kuma Annabi ya ce duk wanda irin wannan bai shiga aljanna. Kuma haramun ne mutum makamamme ya auri mazinaciya, dan da ka ga mutum saman matarka ta aure, to kawai ka sallame ta kai ma in ba rukuna ba, in kuwa la khabisatu na lil khabisatu shikenan. Dan haka sai ka sallame ta, in ka tuwa mata asiri ka akai kotu, ta tashi ta kimtsa ta gama kukanta, kai ta batun ta ɗaka ta bakin ciki, kai ma zai Allah hima magani, Allah hima magani. Wancan ya tahi ko gudun hijira hibar gari, dan ya san kai da shi ka akwai sha'ani.
Wallahi ya san akwai. Ita ko bayan an gama kila ka rubuta ita takardarka, ka yi sakin sunna, kakka yi na bid'a. Ka ce to hajiya babu matsala da yanzu a ta gida, ga takarda, Allah ya ba da mijin aure. Idan irin gaba ko barin ta gidanka ta yi idda dan fasika ce. Dan Allah ya ce sai waɗanda suka taho da alfasha. To kana ma aure da ita taho da alfasha, bale ina ta samu incin kanta. Sai ka tattara kayanta ka ce a ta gida, in ki ta gida ki waɗi lihin da ki yi, ki waɗi lihin da ki, ni dai bani waɗi, zan tuwa miki asiri. To haka ta gagara aka je kotu. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum. Daga shi sai ita, ta sani ya sani. Allah ya ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah. Ɗayansu zai yi shaida, zai yi rantsuwa huɗu. Zai yi rantsuwa nawa? Innahu laminal sadiqin, cewa shi da gaske yake ya kan mata tana zina. An ta yi majalisa annabi sanda ana hukuncin, in kuma wurin alkali na an ta yi, ya ce ya alkali, wannan matata na kan mata tana zina, mazinaciya ce. Ina shaida? Ce a bani da shaida, ni kaɗai ta sani na sani. To yanzu ba haka, rantsuwa za a bai. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, shaidar kowansu zai yi rantsuwa huɗu. Innahu laminal sadiqin. Mijin zai wara, zai ce aqsamu billahi al-azim alim al-ghaibi wash shahada al-hayyul qayyum alladhi la ilaha illa hu. Ɗaya kenan. Ya sake cewa aqsamu billahi al-azim alim al-ghaibi wash shahada al-hayyul qayyum alladhi la ilaha illa hu. Biyu kenan. Ya sake yin wata uku, ya sake yin wata huɗu. Yanzu ba ya kare huɗu ba, ta biyar in ya ce aqsamu billahi al-azim alim al-ghaibi wash shahada al-hayyul qayyum alladhi la ilaha illa hu. Yanzu ba ta biyar ba, sai ya hada ya ce la'ana Allah, la'anatullahi alayya in kuntu min al-kadhibi ba fi ma qultu laha. Tsinuwa Allah ta tabbata a kaina ga abin da ni faɗa gare ta in ƙarya na yi mata. Shikenan yanzu ya baranta. Kila ciki ya hito, yanzu ɗan nan bai da alaƙa da wanga mijin, babu ruwa ne da shi. Don haka ya yi hudun ga sai Allah ya ce wal khamisata.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
To shi na muka yi waɗa ta biyar ɗin, sai ya ce la'ana Allah, tsinuwa Allah ne santa ga rahama Allah ta tabbata a gare ni in kuntu minal kazibina, in na kasance cikin makaryata ga abin da ni faɗa, in ƙarya ni mata, la'ana Allah ta tabbata a gare ni. Yanzu daɗa shi ya ƙara nashi aiki, ya ƙara nashi aiki. Ana nan mai ta koya za a yi da ita.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Ita ma za ta irin waccan rantsuwa guda huɗu. In ta yi cewa ƙarya ya kai, maƙaryaci na, ni ba mazinaciya nake ba, bai ga ina zina ba. A'a. To wai yanzu dukkansu suna yin gaskiya? Dole a samu mai gaskiya, a samu mai, dole a samu wanda ya gaskiya ga magana ta, a samu wanda ya ƙarya. To amma yanzu tun da kowa ya rantsuwa, to haddi ya waɗi ga kowa. Da yanzu ita mace inda ba ta yi rantsuwa ba, za a yi mata haddi ne, za a je a je hita ta mutu, za a je hita ta mutu. To yanzu ta yi rantsuwa huɗu, ta yi rantsuwa huɗu. Ta biya alaran ya za ta ce?
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Wal khamisata, ta biyar, anna ghadaballahi alaiha, hushin Allah zai tabbata. Za ta ce bayan ta yi rantsuwan nan, ta ce hushin Allah ya tabbata a gare ni in ya kasance abin da ya faɗa a gare ni na cewa ni mazinaciya ce, inda gaskiya kai gaskiya ta ya faɗa, hushin Allah ya tabbata a gare ni.
Akwai bala'i ko babu bala'i? Ɗayansu dai sai wani ya shiga matsala. To yanzu mun ji la'ani. Wannan ya faru gaban Annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabin da ya kawo ƙara wurin matarsa ya ce ga matsala, aka ce shaida, ana nan sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya kawo wahayi wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai aka kira wannan mutumin, aka kira matar da ta zo, sai aka ce to ga Allah ya sauko yadda za a yi. Ya yi wannan rantsuwar guda huɗu, ya ɗebe makai ne, ya ce la'ana Allah ta tabbata a gare ta biyar in ƙarya ya kai mata. Sai mata aka yoyo ta aka ce ta yi. Mai ruwaya hadisin ya ce sai matar ta ji tsoro, kuma gaban mutane na fa, ga 'yan uwanta, ga uwayenta, ga danginta, ga kowa. Ta so ta ƙi, ta san ta yi laihi, ta so ta ƙi. Kai can shaidan ya zuga ta, yanzu zaki kunyatar da 'yan uwanki, zaki kunyatar da uwayenki, zaki kunyatar da kaza kaza kaza. Sai ta runce ido, ta runce ido, ta yi rantsuwa bisa ga ba daidai ba. Ta ce ba zan walakantar da mutane na ba, zan kunyatar da 'yan uwana ba. Kun san da yawa wani na wannan saboda kai ya kunyata 'yan uwansa da masoyansa. Da ta yi wannan sai aka wuce, sai Annabi ya ce ku kallon min san da ta aihu, in ta aihu a kalla ɗan nan. Sai Annabi ya siffanta shi, ya ce in an ga ya zo hori sabt, mai jiki mai tsawon gaɓoɓi, mai girma haka, hori mai girman jiki, to namijin na mijin shi ya yi cikin. In ko ya yi to mai guntayen gaɓoɓi haka kuma ba hori ba, to na wancan mutumin na da aka jefa da cewa shi ya zina da ita. Kuma cikin hukuncin Allah sai ya hito mai guntayen gaɓoɓi na wancan mutumin da siffar wancan mutumin da aka zarginta da shi. Bayan haihuwa aka kawo aka waɗa ma Annabi, Annabi ya ce wallahi ba dan rantsuwar la'ani ba, baini wa bainaha sha'anun, da tsakanina da ita wallahi akwai hukunci. Ya ce amma tun da ta yi rantsuwa yanzu an barta da Allah. Ya ku yan uwa, ya ku uwayenmu, ya ku yannanmu, ya ku kannanmu, ya ku ƴaƴanmu, ku ji tsoron Allah. Duk da babu hukunci na shari'a yanzu wanda ake yi irin wannan, ki ji tsoron Allah, kada ki kawo ɗan wani a gidan wani. Kar ki kawo ɗan wani a gidan wani. Yana daga cikin sharaɗin da mubaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sama mata sanda za su yi mai mubaya'a, kamar yadda Allah yake cewa a ƙarshen suratul Mumtahina.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Nan Allah subhanahu wataala yana labarta mana cewa sharaɗin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka da matan sahabbai sanda za su yi mai mubaya cewa sun yadda shi manzon Allah ne, kuma sun yadda ba abin bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai. Allah ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin mai daraja, idza ja'aka almu'minat, idan mata masu imani sun zo maka, yubayi'inaka, su ne maka mubayi'a na cewa sun yadda kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka, to kai musu mubayi'a ala Allah yushrikina billahi shay'a, kasu hada Allah da kowa. Ku alhamdulillah ba ku zuwa wurin yan bori, Allah ya kara muku imani. Ba ku alaka da yan cibbo, Allah ya kara muku imani. Ba ku alaka da yan duba, Allah ya kara muku imani. Kun dogara ga Allah, duk abin da dame ku Allah kuka cewa ya magance muku, Allah ya magance muku matsalolinku. Allah yushrikina billahi shay'a, kasu hada Allah da kowa.
Wala ya zanina, wai wala sarqina, afwan, kada su kama sata, kar su zan barayi. Ai mata na sata ko? Eh, mata na sata? Don Allah, a ni gani shahidi nike. Hey, Allah ka gafarta muna. Kai, ban tambi mai zinari ba, shi ya sani. Mai zinari yana gani. Kai, Allah ya ƙara muku imani. Wato waɗanda ba su ta alarma. Mun te wani local government da'awa ta kwana 2. Ta kwana nawa? Muka je wani gari, ba wata guda ba, Kebbe local government. Mun yi wa'azin dare, da safe irin waraka aka tara muna mata. Ni an kasa na yi karatun. Kuma ga ayar da alaran mai jawo ita maudu'in ita karatunmu. Mata suka cika tebirin da muka karatu nan da wayoyi. Kuma wallahi magana ga ayar mun ka ja mun kai wala ya sarƙina, wala ya sarƙina, wala ya sarƙina. Wai muna tashi da wa'azi, wata waya ta jiya an kaso mata ita an ɗauke ta. Nan ta kawo ta gaban mu ana yi, wallahi an tashi da wayan nan. Kaga wala sarki na bata yin wani ba gare su. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To amma ku Allah ya sa muku imani, babu ruwanku da sata. Ko namijin ku ba ku sata bale na wani. Kudin ce wani in sun rage faɗa mai kukai ku bashi. Ba ku sata, ba ku ci amana. Allah ya sa ku aljanna. In kun yi can da Allah ya gafarta muku, Allah ya yahe muku, ku nemi yahuwa. Wala ya sarƙina, ba su sata, kasu yi sata. Kuwa annabi sharaɗi ku yi mai mubaya cewa ba za ku zan barayi ba, ba za ku yi sata ba. Wala ya zinina, sharaɗi na uku, kada su kama zina. Zina akwai zubar da mutunci, wallahi akwai zubar da mutunci. Wai yanzu ke sayar da mijin kika ji da ke shi, wai yanzu in ya ɗauko ki, ki yi wanka, ki ci kwalliya, ki ci ado, ganin ka duk duniya ya fi kowa. Allah ana ta hiyar nan kuna ta ke da shi ko cikin mota ko saman mashin, ana dan hira, yana dan bubudawa, ya ɗauko hajiya te. Wallahi akwai daɗi malam. Ka kai ɗai taka ce magana kaɗai ta kaji. In ka ce ta yi ta tahi, tsaya ta tsaya, taho ta taho, kawo ta kawo, bari ta bari. Kai ɗai ta kawa kwalliya, ta sha turare, ta sha ƙanshi. Sai a ce matar shi ce, wallahi ina dan bubudawa, wallahi kai wani fa kun shige, wallahi ce alhamdulillah, alhamdulillah. Amma in ballaga za ta hauka ɗauko ballagaza allati la taraddu yadu la misas, wadda duk wanda ya nema ya samu. Sai ka taho kila baka da ko dan mashin, ta dan ci wankanta ta hito, ka dan taho kuna dan ta ya sama titi. Eh, za kuna nan kasuwa, nan gidan dare, ko za kuna kun dan tattaka kuna hira, ko da ka taho ta daba ta yan samari da sauran wasu, kana can kana dan kozo kana yake tana alhamdulillah, sai su kalle sai su yi haka. Kayan manza wai ji kozo kai don mun kare da abin da nan kai. Don Allah ke ja mai mutunci, GP down ko GP off? Down ko? Yana kuri su suna mai kallon banza. Dama tukata to ka saura na sauran abin da aka ci ne aka bar masa. Ko wada ya kan mai ce ya ce kai da Allah kai mana shi ne, ko mata ka wallahi kayan banza ce. Sai da muka gama komi komi za ka yi to. Da Allah yana daɗi. Kai daɗi namiji da mace, namiji ya buga gaba ya ce mata ta shi ga take, in ka san wanda ya santa mace ka faɗa min. Ni iya na aura cikakka. A ce a to a mu dai ba mu ce ba kaza, shikenan to an wuce wannan wurin, ka samu matsayi, ke ma ke samu matsayi. Wala yazini na ba su zina, akwai zubar da mutunci. Mazinaci bai kallon uwarki da mutunci, bai kallon babanki da mutunci, duk yan gidanku ba su da mutunci gare, wallahi wallahi ba su da mutunci. Bale in ki ai hidiya in suna nan, in yaron ke kuskure ya taɓi wani yana cewa te ka tambi uwarka wa awa ne. Da ka ji ya ce mata, bai ce ka ce mata kawunta wane ba, ya ce ka tambi uwarka wa awa ne bane ya cika. Kana zuwa ka ce mama ko umma, irin suna ku na dai yan zamani, ka faɗa wai wani na wai ana ce mai kaza, ce mai wai in tambaye ki na san shi, ki ce wallahi tabbata ni kai ka gare, wallahi ka na raba ka da shi.
Ba ta da kirki, ta san ɓannar da suka yi, ta zama mai da kima, ta zama mai da mutunci. Wala ya zini na kasu yi zina. Cikin sharaɗi na uku ma baya annabi, kar ku zama mazinata mata. Ki tsare mutuncinki, daga mijinki sai mijinki. Wala yaqtulna auladahunna, ba su kashe 'ya'yansu. Ɗa nawa an ka sa masa yanzu? Ke ga ke yi zina, ke yi kaba'ira, ke to ke kashin kai. Wata aje a yi abortion, a yi ni ya bayan ya kai wata 5 ko 6, don wani bai zuba da sauran 'yan ƙwayoyin da allura, wani bai zubewa, bai zubewa. Ya girma sai an ta yi an kwantar da ita, an bata ƙwayoyi, an sa scissors cikin gabanta, scissors almakashi aka sawa a yanki jaririn dare ne. Kai, ranar kiyama akwai hukunci, wallahi ranar kiyama akwai hukunci. Jariri dan wata 7, 8, 9, za a je da scissors a sa gaban mace, a shiga cikin mahaifa. Likita dan bai tsoron Allah, bai san Allah ba, ya kama sa yana gunce shi, yana gunce shi, yana gunce shi, yana gunce shi, sai ya mai guntu guntu, hannu daban, kafa daban, an gunce kai, an wawace, sai a bata magunguna, sai ta dinga yi so shi guntu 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 guntu. A irin wannan ne in ya kai sai an rubuta takarda, an yi sayinan, tana iya hitowa da rai, tana iya hitowa gawa. Ana yi ko ba a yi? Akwai likitocin da Sokoto ba su da aiki in ba wannan ba. Kuma na san likitan da ka wannan aikin duk Sokoto ba wani likita da ya kuɗi ne. Kuma kullum jira akwai wanda ka jira aiki akai, kuma gwargwadon yawan watannin gwargwadon kuɗin da aka azawa nan Sokoto. Wala yaqtulna auladahunna. Lokal wayanda ba su zuwa can suna in an haihu ita da uwarta su tura masai. Wai masu ɗan imanin na ba a tura masai, sai dare ya yi a lulluɓa a sa cikin kwali da ɗan kyalle a taibola a yi a yassuwa. Wala yaqtulna auladahunna. Wala yatina bi buhtanin, ba za su zo da kirkiran ƙarya ba, yaftarinahu, wanda sun ka kirkira, baina aidihinna, tsakanin hannayensu, wa arjulihinna, da ƙafafuwansu. Mace ta je dan kina da aure, kun san mai aure ta yi lasisin yin zina, saboda in ta yi ciki nawa na namiji na, namiji na. Ta je ta ɗauko ciki wurin wani ƙaton banza da take kwanta ma, ta taho a sa wanga da a aure da ita nashi ne. Allah ya ce wala ya atina bi buhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna. Kakki taho da ɗan waje ki ce namijin da kike tare da shi ne. To yanzu malam har matasan waɗanda aka wa aure suna zuwa da cikin gidan miji. Sabuwar amarya, sabuwar mi, suna da hanya guda biyu wadda aka zuwa da ciki. Ta farko, akwai wadda lokacin ta ka ɗauka ciki ba san tana da cikin ba. Ka san dama in Allah ya kaddare ka da auren lalatacciya fasika, tana tare da fasikai mazinata, kuma cikin kaddara ta samu yin aure. To bayan an sa ta lalle, wata maran da za a kai ta sai ta tai ɗakin 'yan banawa an yi kwanan, an yi zinabban kwana. Ƙarya na faɗa? Kuma wata ta gama al'ada, arama ta gama al'ada lokacin da take ɗauka ciki. Wayannan samarin nata su daddakat. Ta ɗau ciki, dare na yi, an kama an kai ma wancan mijin. Shi yana ganin an kai mai mace, yana ƙozo mika aura budurwa, ashe budur budur, wallahi budur budur ya aura, ba budurwa ba. Ciki ya shiga, na shiga ko ba na shi ba yanzu? Ai na shi aka aza mai. Ya taho ya yi kwana aure da ita, ana nan wata ɗaya, wata 2, sai zazzaɓi ya ɗan wara, wata 3 sai amai, ciwon kai, zazzaɓi. Ya ce ke ni ban gane wanga zazzaɓin ba. Ta ɗan wara ɗan tudda mai haka, ya ce ke mu ta yi asibiti. Ana zuwa ana aunawa, kan da ta sai likita ce a an ramu, congratulation, congratulation. Ya ce a juna biyu ne.
Sai a ga alaran na jin daɗi, matan na jin daɗi, 'yan uwa na jin daɗi. Ciki ashe ƙago mai shi aka yi, ashe ƙago mai shi aka yi. To wannan akwai ga hanyar. Ya ku uwayenmu, ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan mata, ku ji tsoron Allah. Akwai wanda ya waɗa min baki da baki nan garin Sokoto. Bayan za ku aure da 'ya'yanku ba, kuna ba su kayan shaye-shayen nan da suka sha ko? Kayan shaye-shaye. Wai dan mace da ma in tana aron hannu yanzu a dan kimtsa ta ko? Wai kai mijin ya gano abin da ake ciki. In wawa na ba? Wallahi in wawa na. Ai bari in faɗa muku. In dai kamamme ne na ƙwarai, bai taɓa sanin yadda mace take ba, to shi wannan abin ka amfana. Shi wannan abin kami? Ai ita budurwa ƙwarai an kai ma ita, sai kai wata ɗaya kana gane budurwa ce. Wallahi sai kai wata ɗaya. Ita ko wadda an ka kimtsa da shaye-shaye, malam, minti 30 an wuce wurin. Duk shaye-shayen da za ku bata ya wuce wurin kawai, shikenan. Kawai an wuce wannan wurin. Da aka bata wannan dama na ta ciya ce, wai ta sha, ta sha, ta sha, sai ta ɗau waya ta kira saurayinta. Ya ce, ya an kai ke ba kina an sake lalle ba kaza kaza? Ta ce, kai tsayan waɗa ma, ni wallahi an bani kayan shaye-shaye sai mai yawa, kuma shawa ta mai yawa, ban iya hankuri, ina za mu haɗuwa da kai? Na rance da Allah haka ta ya haɗi inda za su haɗuwa, ta taso ta taro sun ka te, an kai lalata, an kai lalata, an ka kare, ta tashi ta koma gida. A haka muka son mu ga rayuwar mu ta yi kyau a imani, a addini. To wannan kashi na ɗaya. Na biyu kuma da cikin da ake zuwa, wata uwar ta san yarinyar ta samu ciki wata ɗaya ko biyu, a je wurin bokaye ko 'yan cibbo, sai a ɗaure cikin, ana ɗaurewa, sai a ɗaure shi ya zauna wata 2, babu wata alama, bai nuna mata alama komi, babu tudda miyau, babu kasala, an ɗaure shi bai girma bai komi. Minti 5 ko? Shikenan sai ta yi kwanan wata 2 gidan mijinta. In ta yi kwanan wata 2 gidan mijinta, sai a je a ce mai to ta yi wata 2, sai a walwale cikin, a banye cikin. Wansa ake kawai sai aka ta fara tashi da zazzaɓi, ta fara tashi da zazzaɓi, ciwon kai, laƙo-laƙo haka, ga ta nan dai, tana dai ga ta nan, kwana 5 haka, kwana zuwa 50 zuwa 60, sai a tashi a ta asibiti. Ana zuwa sai a ce a ai ciki ne yau ya kai kwana 50. Nawa na? Nawa na aka cewa? To tsakani da Allah namijin na? To duk wadda ta yi haka, annabi ya ce faɗa mata ba ta shiga aljanna. Duk matar da ta kai dan wani tabba wani, annabi ya ce a faɗa mata ko ƙanshin aljanna ba za ta jiya ba. Ko ƙanshin aljanna ba za ta jiya ba. Kai ni nan garin ƙauyen mu an yi an kai mata da wata 3 ta aihu. Wata nawa? Wata 3 malam. Wata 3. Kuma tun sanda aka kai ta, ƴan budda suka yi ta da mijin. In yayi nan ta yi nan. Ba ta son ya gane, ashe ciki ya yi ɗan kunci. Kun san akwai budurwar da cikin ta ba ƙato ya kai ƙwarai ba. Dama in mace ba ta yi aihuwa ɗaya, biyu, uku ba, cikin ba buɗewa yake girma ba. Akwai wadda in dan ka ganta na cikin haka dai kamar ɗan yanayi za a gan shi haka, ɗan tut haka haka. To dan kai ya gane, in an kai haka, in yayi nan sai ta yi na haka, in yayi nan sai ta yi na haka. Kawai cikin dare ɗaya sai ya ji nishi. Kai, Allah ka gafarta mana. Ya ce lafiya mi, ko da aka kiro da cijawan gida irin tsayin nan masu karɓa. Ka ce wallahi naƙuda da ce mi aihuwa. Ya ce mi aihuwa. A daga na aure ya mutu. Wallahi daga na aure ya mutu. A yare nan sai da kun san ƙauye na, a sai ta garin nan. Wala sai ta garin nan. Ta koma can wani wuri ta riƙe ɗan yaron dai ta gama tambaɗa ta kuma can wani ya samu ya ɗauka. To kun ga irin wannan akwai kunya sosai. Ku tsare mutuncinku. An gane wannan ko? To idan an yi wannan la'anin, Kowa ya yi rantsuwa biyar, rantsuwa huɗu, ta biyar namiji ya ce la'ana Allah ta tabbata gare shi. Mace ta yi rantsuwa huɗu, ta biyar ta ce hushin Allah ya tabbata a gare ta. To shikenan aure ya rabu, kuma ba a koma aure ya abada, aure ya rabu. Yanzu wannan ɗan cikin ya haihe shi, ita uwat ita adda shi, yana gadonta, tana gado ne, amma bai da alaka ko guntuwa da uban wancan, babu alaka. Shikenan kowa ya kama tashi hanya. An gane wannan ko? Dan haka ya bayan Allah, ku tsare mutuncinku daga mazajenku sai mazajenku. Baki yi aure ba, tsare mutuncinki, Allah ya kawo miki mai tsare mutuncin shi. Allah ya zaɓa muku mazaje na gari. Allah ma aya guda ta rage fejin ko?
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falala Allah gare ku ba, da tausayi ne da jin kai da rahama, wa rahmatu da rahama Allah, wa anna Allah, lalle Allah tawwabun, mai karɓar tuba ne ga bayinsa, hakimun, kuma mai hikima ne cikin waɗanga abubuwan. Da idan aka gane mace na zina, in ba ta yi aure ba ko ta yi aure, in yanzu in ta yi aure bulala 100 aka yi, in ba ta yi aure ba bulala 100, in ta taɓa aure a jehe. Da kulle cikin kurkuku a kai mace a kulle, da an gane mace na biyan maza za a kai ta kurkuku a kulle har abada, shikenan. To cikin falala Allah, Allah ya kawo wa'annan kuma ya samu na sharuɗa masu nauyi wanda sai an yi kama ana yi, in ba lalaci ba akan maka akan miki kina zina ko akan ma kana zina. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka yaye mana kurakuran mu, Allah ya muku albarka, Allah ya shirya muku ƴaƴanku, Allah ya shirya muku mazajenku. Allah ina roƙonka, waɗannan bayin Allah bayinka ne, kai ka halice su. Allah sun yarda da kai, sun yi imani da kai. Allah suna girmama littafinka, suna girmama annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah duk wadda a wurin ga Allah, wadda duk adda buƙata karama ko babba, Allah yau zuwa kwanukan ga 10 su kare, ya Allah ka biya mata ita ya Allah. Allah duk wadda a cikin wani kunci, Allah ka fitar da ita ya Allah. Allah duk wadda a cikin wani kunci, Allah ka fitar da ita ya Allah. Allah mu ma ka fitar da mu ya Allah. Allah ga layya ta taho. Malali ka sai rago, Allah ya kawo masa na miliyan 1. Mallam Bilal a kai dan to Allah ka ba mu shanu na miliyoyi, kuma Allah ya baku. Da yake zan yi addu'a, amma dai na san mata ba ku laye ku mahiyawa. A wallahi mahiyawa kun san ku ci banza, ko kuna da kuɗi ba ku yi, kun san dai mu yi ku ku canye, ku ko ku ɓoye naku. To Allah ya baku abun yi, kuma Allah ya hore ma mazajen ku abin yi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Tafsirin Alkur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz Imam Alaran Ma'awal Adam Ƙaurar Sani, Allah ya ƙara mai lahiya da nisan kwana masu albarka, tare da Alaran Mansa Bashar Hamza Gigane. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mallan da alaran mansa da sauran huskokin da muka gani nan da ɗan midiyan mu da sauran 'yan agajin mu da duk wani wanda ya ruwa da tsaki wurin tabbato wannan tafsirin, Allah ka san bukatocin mu daban-daban, Allah ka biya mu kowa buƙata ta yi. Yanda mun ka haɗu nan huskoki daban-daban, Allah ka haɗa mu a Darussalam. Mallam, muna da tambayoyi kamar haka.